Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به ربك أعلم بالمفسدين. ومنهم يا رسول الله أتكلم متانا مكة كافرين منهم أتكلم سأكون من يؤمن به وان يتبت القرآن نن gaskiya ne, ya yarda gaskiya ne, amma har yanzu kafiri ne saboda wata larura da tana shi ya fito da musuluncinsa a fili, shi hana ya musulunta. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda kuma tun daga cikin zuciyarsa har waje bai yarda da Qur'anin ba, bai yarda ba dai kawai ba Alqur'ani littafi daga Allah ba. Wannan fassara kenan. Fassara ta biyu, wa minhum man yu'minu bihi, a cikin kafiran da kake gwagwarmaya da su a yanzu akwai wanda muka kaddara masa zai imani a gaba, a gaba zai zama musulmi. Yanzu da abokin gabanka ne, amma a gaba zai yi imani zai zama musulmi. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda mun riga mun rubuta masa shakawa har abada ba zai imani da shi ba. Kuma ba wai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka kadai ba, har yanzu nan a cikin kafirai akwai wanda ya san Annabi Muhammadu gaskiya ne, ya san Qur'ani gaskiya ne. Abin da yasa ba zai musulunta ba, wata larura ce za ta hana shi musulunta. Ya ce in ya musulunta ya zai yi da danginsa, ko kuma ya zai yi da ma'aikatansa, ko ko ya zai yi da siyasarsa, ko ko ya zai da sarautarsa, ko ko ya zai da kamfanin da suka ɗauke shi. To waɗannan larurori su suke hana wasu duka fitowa da fili su zan musulmi, amma sun san Alkur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, wai kar su ɓata tsarin su, abin da yake hana su kenan. To zaka musulunta wani haka. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. A cikin kafirai akwai wanda yayi imani da alqur'anin nan gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, amma yanzu in ya fito ya musulunta ya zai yi da danginsa, ya zai yi da matarsa, ya zai yi da ƴan uwansa, ya zai yi da ma'aikatansu, ya zai yi da siyasarsa, ya zai yi da sarautarsa, ya zai yi da ya ɓata tsarin duniya, ya sa kansa baƙin jini. Abin da yasa suke kin shiga musulunci kenan, kamar yadda Qur'ani yake faɗi anan, yake faɗa mana. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai kuma wanda ko kaɗan bai yarda da Qur'ani, bai yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda daga baya yanzu dai bai imani da shi ba, amma daga baya zai imani da shi. Akwai kuma wanda har abada ba zai imani da shi ba, kamar yadda ya faɗi anan. Wa rabbuka, shi ubangijinka alamu, shi yafi sanin, shi ya san bil mufsidina, masu banna. Duk wanda bai imani da Alqur'ani ba, bai imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, saboda wata larura kurum, to wannan banna yake nufi, domin ya ki gaskiyar da ya sani, yana riƙe da ƙaryar da ya san ƙarya ce. To in ka je ka ce mata in an shiga dariƙa ba a fita, ba a haɗa ka da wata dariƙa, ba a ziyartar wasu walisan da suke cikin dariƙa, za a kula da sallah, za a kula da haƙƙin miji, za a yi kula da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, ba a shanta ba. Idan ta yarda na ba ta daga Shehu Tijjani, ka je koya mata yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Wa in kazzabuka, in suka ci gaba da ƙaryata ka ya Rasulullahi, har waɗannan bayanai da aka yi ta yi ba su yadda ba, suka ƙaryata ka, wa in ka fa qul li amali wa lakum amalukum, Ka ce musu to shikenan, lakum dinukum waliya dini, ku je ku riƙe naku, ni in riƙe nawa, za mu ga ƙarshen wanda yake makaryaci da ƙarshen mai gaskiya. Fa kulli amali wa lakum, ku je ku yi naku, ni in ku da kuka gane ƙarya ce, amma kun ki barinta saboda wasu dalilai. To ni ina riƙe da gaskiyar da Allah ya aiko da ita, da ni da mutane na wanda suka yarda da ni. Wa kulli amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu. Tunda kuka ce dai ku ba ruwanku da abin da nake yi na bauta wa Allah da nisantan dodo, bauta Allah shi kadai, kuka ce ba ruwanku, wa ana bari'un mimma ta'maluna, to ni ma na sanar da ku ba ruwana da kafircin ku wanda kuke yi, wato lakum dinukum waliya dini kenan.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum man yastami'u ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. A cikin kafiran akwai wanda za su je kana karatun Qur'ani su je su yi ta sauraro, su yi ta sauraro, su yi ta mamaki, ga abu dai na gaskiya ya ratsa su, amma su bar wannan haɗin baki da siyasa tasu su komo su musulunta, a yi musu dariya a ce su ma sun juye sun bi Muhammadu, shi ke hana su. Wa minhum man yastami'u ilayk, a cikin su akwai wanda suke sauraron karatunka, suna jin karatunka, amma kash, ai na riga na liƙe kunnensu a cikin zuciyarsu, wa na liƙe kunnensu na cikin zuciya, ko kunnensu na wajen nan ya ji, na zuciya ba zai ji ba, domin da na zuciyar ya ji da an yarda. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tu'minu thumma, ya ka iya mutum an riga an mai da shi kurma, ko kayi karatun ya ji zai yarda ne? Ai ba zai yarda ba. Sun zo summun bukumun umyun. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tu'minu summa walau kanu la yaqiluna. Ko da ba shi da hankali, ga an haɗa masa kuruntaka da hauka, shi kurma ne mahaukaci ne. Inna sharrar dawabi inda Allahi summul bukumul ladina la yaqilun. Ga bebantaka, ga kuruntaka, ga kuma hauka sun haɗu. Yaushe za a shirya da wannan? To a can inda yake faɗa musu cewa su baibayi ne, kurame ne, mahaukata ne, to baya haɗa musu da makanta. Domin idan mutum ya zama bebe, kurma, mahaukaci, in dai makaho ne an huta da sharrinsa, don bai ganka balle buge ka. Amma mahaukaci ne, bebe ne, kurma ne, to abin duka kowane iri ya ɗauka in yau wajen ka ba mai tare shi. To saboda haka inna sharrar dawabi inda la summul bukum alladhina la yaqilun. Mugun dabba babu kaman kafiri, shi bebe ne baya faɗin gaskiya, shi kurma ne baya jin gaskiya, ko baya hankalta balle ya san Allah ubangijinsa wanda ya woshi, wanda yake masa alheri. Domin ko dabbobi sun san wanda yake musu alheri, ko suna yin sharri ba za su yi masa ba. Na taɓa zuwa wani gari na ga waɗansu mutane masu kiwon kura, masu kiwon zaki, sun ce tun zakin yana ƙarami yake hannunsu, su suke bashi nama, su suke masa komai, amma baya musu komi, wai saboda ya saba yana, sun saba suna bashi abinci. To ko dabba ta san mai mata alheri. To yadda Allah yake mana alherin nan tun ba mu ya kawo mu duniya, yake ba mu iskarsa muke shaka, yake ba mu ruwansa muna sha, yake ba mu abincinsa, ya mana gaɓoɓi, ya ba mu lafiya, inda muna kan halinmu ne na cewa jibilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha, shi dan adam an gina shi ne akan son wanda yake yi masa alheri. To in dai ba bar wannan ka'ida dan adam an gine shi akan son wanda yake masa alheri ba, to yaushe dan adam zai samu wanne wanda ya masa alheri wanda ya kai Allah? To in dai ba hauka ne ya haɗu da kuruntaka da bebantaka ba, ya za a yi gaba da Allah din da masoyin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ba su da hankali, ba su da kunni, ba za ka ji yadda su alqur'ani su ji ya amfane su ba.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. A cikin kafiran akwai wanda zai zo ya same ka kana wa'azi ko kana zaune yana kallon ka, da ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka san ba wasa. Wani ba Yahude aka ce masa Annabi Muhammadu, wani mutum ya zo Balarabe daga Tihama, ya tara ƴan uwansa Larabawa, yana musu wa'azi, wai Allah ya aiko shi daga gare shi yana musu wa'azi. Shi ba Yahude da ya zo yake daga ganinsa na tabbata wannan ba mutumin wasa ba ne, daga ganinsa kawai na tabbata wannan ba mutumin wasa ba ne, duk abin da zai faɗa lallai zai zama gaskiya. Kuma sai ba Yahudin ya musulunta ba. To Idan kana zaune sun ganka, sun san dai kai ba mutum wasa ba ne. Shekara 40 ka zauna cikin su, ba wanda yake tuhumar ka da ƙarya ko da cin amana ko da warware alkawari ko da wani abu na karanta, ba a taɓa samu gare ka ba. Amma ina, afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun, ai na riga na liƙe idon su na cikin zuciya. In an liƙe idon zuciya, to ko idon waje yana gani babu ba amfani. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato makantan waje baya mai da mutum ya zama makaho, makantar zuciya ita take mai da mutum makaho na duniya da na lahira. Saboda haka mun riga mun liƙe idon su na basira, ko idon su na basari ya ganka ba zai imani da kai ba ya Rasulullah. Wato idon zuciya nan, a idon zuciya da idon waje, idon zuciya shine basira, idon waje shine basari. Idan idon zuciya ya gani, to idon waje ko ya mutu mutum zai amfana, zai imani. Idan idon ciki ya mutu, ko idon waje yana gani, mutum ba zai musulunta ba. Saboda haka yake cewa cikin suratul hajji, fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Bai kamata a cewa makaho wanda idonsa na waje ya mutu a ce masa makaho ba, a'a, wanda idonsa na cikin zuciya ya mutu shi ya kamata a gaya masa makaho. A cikin irin wannan, wata rana Shehu Mushe Ibrahim Kaula ya gamu da wani babban malami a Saudiya, babban malami ba Wahabi makaho. Sai suka gaisa, ya ce, Shehu Ibrahim, na samu labarin ka da yawa, an ce kai ne babban malamin Afirka, amma abin da ke damun mu da kai, kana tawilin Alqur'ani. In kana karanta Alqur'ani wai kana tawili, to ba a yarda da wannan ba, ba tawili cikin Alqur'ani. Yace haka ne, ba tawili cikin Alqur'ani. To Alqur'ani ya ce faman kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Alqur'ani ya ce duk wanda ka gani makaho ne a nan duniya, a lahira ma makaho ne. Yace kaga yanzu kai makaho ne a duniya kenan, a lahira ma kai makaho ne. Ba haka ake nufi ba, ce kar kai tawili. Ba haka ake nufi ba, ce to kar kai tawili, kar kai tawili. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To in haka ne, ga idon ka ya makance kuma ka ce la ta'mal absar, ka ce idon waje baya makancewa, to gashi na ga idon ka ya makance. To kaga nan suka yi, sai ya ji tsoron Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Afa antum thumma walau kanu la yaqilun wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Zaka iya shiryar da makaho ne ko da yake baya gani? Makaho baya gani, ba za ka iya shiryar da shi ba. A wani wuri ke cewa wato makaho komi kyan abu, in ka nuna masa abu mai kyau to kai asara. Wasu masu hikima suke cewa wai mace mai kyau, matar makaho ta yi ado, sai me? Ba zai gani ba, shi shafa yake ba kallo yake yi ba. Mace mai kyau matar makaho ta yi ado, sai me? To saboda haka komi kyan gaskiya, komi bayyana gaskiya a wurin wanda Allah ya liƙe masa idon zuciya ba zai gani ba. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yuzlimun. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an. Wannan maganganu da ake yi duka cewa wanda ya kaza za a yi masa azaba, wanda ya kaza za a yi masa kaza. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an. Allah baya zaluntar mutane da komai. Su kyakkyawan aiki ya saka musu da mummuna, a ba zai haka ba. Su kyakkyawan aiki bai biya su kyakkyawan aikin su ba, ba zai haka ba. Ko su kyakkyawan aiki ya rage musu, a ƙara musu ma yake yi. Su je lahira ba su yi mummunan aiki ba, su yi kyakkyawan aiki ya kai su wuta ya yi musu azaba, ba zai haka ba. Allah baya zaluntan bayinsa, su bayin ne suke zaluntar kansu. Walakin an-nasa anfusahum yuzlimuna. Shi dai fa'alul lima yuridu ne. Qul kullum min indillah, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Wato a ka'idar shari'a musulunci an nuna mana abin da za mu yi, an nuna mana abin da za mu bari. To abin da za mu yi nan mu yi, ga sakamakon mu. Abin da za mu bari nan mu bari, ga sakamakon mu. Abin da aka ce mu yin nan, in mun ce ba za mu yi ba, mun fito mun ke, to mun yi wa Allah tawaye. Abin da ya ce mu bari nan, in mun ce ba za mu bari ba, mun ki, mun wa Allah tawaye. Me maganin mai tawaye ko a wajen sarakunan duniya? Kamu azaba. Wanda ba su halicce ka ba ma, in kai musu tawaye kama ka suke su saka a kurkuku. Ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya rene ka ba, ba shi ya maka ba, yana mulki kai masa tawaye sai kama ya daure ka. Balle wanda ya halicce ka, ya goya kai, rene ka, in ka masa tawaye me ba zai maka ba? Inna la yuzlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yuzlimuna. Ko da ke irin waɗannan maganganu akan bisadul hikima ne, ba akan misalul mashi'a ba ne. Shi Qur'ani kullun ya tafi akan hanya biyu ne, hanyar shari'a da hanyar hakika. Hanyar shari'a haka, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wanda ya aikata mai kyau komai kankantarsa za a yawaita shi a bashi, wanda ya aikata mummuna in bai tuba za a saka masa da mummunan abu. Wannan shine wato hanyar shari'a kenan. Hanyar hakika, wa ma tasha'una illa insha Allah rabbul alamin. Mutum baya da wani irin nufi nasa sai abin da Allah ya nufa. Duk abin da ka nufa in Allah bai yarda ba zai yi ba, wanda Allah ya nufan nan shine zai yi. Saboda haka dan adam ake so ya zama tsakanin kadariyanci da bajjabariyanci. Idan mutum ya ce ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, kai kai abinka ba ruwan Allah, to wannan ya zama kadari, ba a son haka. Ba ruwan Allah, Allah makerin mota ne? Makerin mota ne in ya riga sai da ita ba ruwansa da ita, bai san inda take ba ma, bai san inda take ba ma, balle ya saya mata mai ko ya gyara kusarta, bai san ma inda take, ya riga ya kera ya sayar. To amma Allah tun da ya kera kan nan, tun bai kera ka yana tare da kai, har ya kera ka, har yake yudabbiru lamr, kowane lamarinka da na ƴan uwanka shi ke tafiyarwa. Saboda haka komi naka yana hannunsa, amma ga yadda yake, to kai yadda yake din, kar ka tambaye shi abin da yafi karfinka. Kaza ka ce Allah tun da kai ne mai iko, sai yadda mutum yadda kaga dama mutum yake yi, dan me kake ganin dama mutum ya sabe ka sannan kuma ka sashi a wuta? Waye sai ka tambaye shi wannan? La yasalu ma Allah, ba a tambaye sai wannan tambayoyi. Kai dai abin da ya ce kayi kayi, wanda ya ce ka bari ka bari, in ka kasa ka tuba, naka kenan, ka bar masa ikonsa. Kadariyawa suna cewa tunda Allah ya yi ka, ya maka hankali, ya baka lafiya, ya baka ikon yi, to duk abin da kai mai kyau kai kai, wanda kai mummuna kai kai. Wannan kadariyanci kenan, ba a son haka. Idan mutum ya yi haka bai san Allah ba, ya tuɓe ikon Allah kenan gabarin Allah, shine mai tasarrufin komai da komai. A jabariyanci kuma suna cewa shi bawan Allah ai kamar alƙalami yake, alƙalami yana rubutu ne in ba mai shi ya rubuta ba. Shi bawan Allah al'abdu kal qalam, shi bawan Allah kamar alƙalami yake, in kai mai kyau ma Allah ne yayi, in kai mummuna ne ma Allah ne yayi. Tashi kai sallah mana, in Allah ya tashe ni ai zan tashi. Kai azumi mana, in Allah ya nufe ni ai zan yi, ai komai nufin Allah ne. To wannan jabari ake kiransa. To wannan bai san Allah ba, wannan ma bai san Allah ba, domin wannan ya zarce inda ake neman sa, shi jabari ya shiga jini. Wannan ku bai kai inda ake neman sa ba, ya tsaya a tumbi. To ina ake so a tsaya? A madara, tsakanin jini da tumbi. Kada ka taɓo tumbi ka ce ba ruwan Allah, a'a da ruwansa. Kar ka zarce nono ka je jini ka ce komi na Allah ne ba ruwanka, a'a tsaya tsakanin, wato ka zama madara, min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'iran lisharibin. Haka imani yake, gashi ana tare da tumbi, ana tare da jini, amma nono ya fito tsakani baya kama da tumbi, baya kama da jini. Haka imanin mumini yake. Ka bar wa Allah ikonsa, kar ka shiga gonansa ka ce ai in Allah ya ga dama haka ne, a'a wannan ba naka ba ne. Fannin tauhidi daban, fannin shari'a daban. Yanzu mutum ya kashe mutum, auzu billahi, Allah kiyaye, aka kama shi da gawan aka diba aka yi gaban masu hukuma. Wannan shine ya kashe mana dan uwa, abinda ya samu kawo shi kenan nan. Sai alkali ya zama alkali musulmi ne, ya tambaye kai kai ne ka kashe wannan? Sai ce a alkali in su jahilai ne kai ma jahilin ne. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke halitta, shi ke kashewa, ko wanda yake iya kashe mutum banda Allah? In su waɗannan jahilai ne ba san Allah ba, kai alkali kai jahili ne kai ma? Allah ne mai rayawa, shine mai kashewa. Shi kenan alkali ya ƙyale shi? Zai ƙyale shi? Sai shi ma karanto masa ce madalla ka karanta min Qur'ani ko ka karanta min littafin na imani da haka yake. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Kuma na yadda na imani da wannan, kuma na yadda Allah ya tawaffa lanfusa hina mautiha. Kai ma ina ce ka imani da Qur'ani tunda ka karanto min ayoyin Qur'ani, eh to ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum al-qisasu fil qatl al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Wa katabna bi anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Kai ma ka yadda Allah ya ce duk wanda ya kashe mutum a kashe shi, wanda ya cire idon wani ya cire nasa, wanda ya cire hakorin wani ya cire nasa. Kai ma ka yadda Qur'ani? To kaga duk a Qur'anin suke. Wannan abin da ya faɗi gaskiya ne, wannan ma abin da ya faɗi gaskiya ne. To ya za ka yi ka sai a samu malamin su wanda ya fi su ya zo ya haɗa su, sai kai abin da ka faɗa gaskiya ne, komi haka yake, Allah ne yake yi. Kai kuma abin da ka faɗa gaskiya ne, duk wanda ya yi masa. Ai gashi yanzu a jikinka, me yasa kai da zaka zo nan majalisa ka ɗauko riga da wando ka zo zallan kamar yadda Allah ya kawo ka duniya? Ai shine ainihin gaskiya, ba ciko ciko. Yadda Allah ya kawo ka duniya ba riga ba wando ba komai, haka zaka wanka ka zo nan wajen mu, haka ne gaskiyar Allah, ba ciko ciko. Me yasa kai haka? In mutum ya haka ya sunansa mahaukaci. To saboda haka shari'a dole ne, hakika dole ne. Misalinsa kamar Mace mai kyau ta yi wanka, ta ce ita ba za ta yi cuku-cuku ba, haka Allah ya kawo ta duniya tana tsaye haka. Wannan ko masu tallan kayan ɗinki sun sa wani hoton mutum, suka sa mata gwalagwale da ɗinki mai kyau da ko suka yi mata ado, amma fa roba ce. Sai a tsaye da matan nan guda biyu a gabanka, ya ce zaɓi ɗaya. Wa ba bai ba mace, wannan mahaukaciya ce, wannan ko roba ce. In ana so ka zaɓa, a ɗauko kayan adon nan a sa wannan, a bar roba ita kaɗai. To haka haɗa shari'a da hakika yake. Ka taɓo wannan, ka taɓo wannan, ka shiga tsakani, kai dai ka ba Allah ikonsa, ka bar masa ikonsa yadda ya nan kai haka, kar ka masa gyara cikin maganansa da ikonsa. Shine shari'a da hakika. Afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Ba za ka iya nuna wa makaho ya ga wani abu, shi makaho ne ka tilasta shi ya ga wani abu, ba za ka iya ba. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yuzlimuna. Allah baya zaluntar mutane da komai, mutane su ke zaluntar kansu. In Allah ya ce kai baka yi ba, ka zalunci kanka. In ya ce ka bari baka bari ba, ka zalunci kanka. In ya aiko manzo ka ki, ka zalunci kanka. In ko waliyai ne ko malamai magada annaba suka ce ga yadda Allah ya ce ka ce ka ki, ka zalunci kanka. Allah bai zalunce ka ba.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار، كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. يا رسول الله، ويوم نحشرهم, tuna ranan da za mu tashe su da musulmin da kafiran gaba ɗaya. Wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu, wa yawma nahshuruhum jami'an, ranan da za mu tashe su, sai mu wa yawma nahshuruhum ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari. Idan mun tashi mutane a lahira, daga tashin su suna gane junansu kamar ma ba su daɗe ba a cikin kabarin su. Ya ta'arafuna bainahum, suna gane junansu. To wannan ainihin nan ya ce wa yawma nahshuruhum ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum. Wato daga tashin mutane daga kaburbura kamar ma ba su taba dadewa a duniya a cikin kabarin ko sun yi kwana guda ko shekara ba, a'a, sai suna gane junansu. To gane junansu a nan kamun wani lokaci ne, domin a wata aya tana cewa wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Za mu tashe su ranar lahira suna makafi, suna kurame, umyan wa bukman wa summa, suna makafi, suna kurame, suna baibayi, ba sa magana, ba sa gani, ba sa ji. To a nan a wannan lokaci kenan. A wani wuri kuma sai ka ji an ce wa ra'al mujrimuna an-nara fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. An tada tashin kiyama, kafirai sun ga wuta, sun ga ba makawa za su fada cikin wutan nan. Ba shiga musulunci yanzu. To a nan kaga babu umyan kenan, tunda sun ga wa ra'al mujrimuna nara, sun ga wuta, ba makanta kenan. To zaka ji wani wurin ce rabbana samina, ina mai musulunci ta mace ce ko a ce ta ce la ilaha illallah, ta ce ya walakin nasa anfusahum yuzlimun wa yawma nahshuruhum ka'an lam yalbasu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i Allah wa ma kanu muhtadin. Wato filin kiyama wuri ne wanda ya ƙunshi halaye daban-daban, wurare daban-daban. Ko da mutum a duniya in ya shekara 80, to ya ga juyi iri-iri a gabansa, ba wai rani kaɗai da damana kaɗai ba. Zai ce maka wannan wuri a zamanin da muke ba kaza ba kaza ɗin nan, duk nan babu komai da, sai yanzu ne kaga ya zama gine-gine, ya zama wuri, wurin nan da kaza ne a wurin nan, ya baka labarin da zaka yi ta mamaki, balle filin kiyama wanda za a shekara 50,000. To saboda haka wani wuri zaka ji Alkur'ani ce za mu tashe su suna makafi, suna baibayi, suna kurame. A wani wuri ko zaka ce za mu tashe su kaman ba su taɓa daɗewa cikin kabari ba, suna gane junansu. A wani wuri zaka ji kafirai sun ga wuta, wa ra'al mujrimuna an-nara fa zannu annahum muwaqi'uha, sun tabbata kafirai sun ga wuta, sun tabbata lalle za su fada cikin wutan nan. Wala yajidu anha masrifa. Zaka ji wani wuri ya ce, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah yanzu kan mun zo lahira, mun ga kiyama a fili, mun ga komi da komai, mun gani da idon mu, mun ji da kunnen mu, hankalin mu ya zo a mai da mu duniya. Kaga waɗannan halaye duka babu umyan wa bukman wa summa kenan. To saboda haka wurare ne daban-daban, wani wuri zaka ji ba a tambayar su, wani wuri zaka ji waqifuhum innahum mas'uluna. Kowane wuri da hukuncin da za a yi, ba wai warware juna ba ne, a kowane wuri da hukuncin da za a yi. Kamar nan ma zaman duniya, in ana zafi sai ka ce a kawo fanka a kunna air condition, in ana sanyi sai ka ce a kunna hita a kawo wuta. To kaga duk ɗaki ɗaya ne, amma yanayin ne ya bambanta, lokacin wannan daban, lokacin wancan daban. To haka ne, ba warware juna ba ne. A lokacin da ake neman hita ba a buɗe air condition, a lokacin da ake buɗe air condition ba a neman hita, kuma ɗaki ɗaya ne, mutumin ne kuwa. Saboda haka karkace Qur'ani na warware juna kaman kafirai, a'a, halayen ne daban-daban daban-daban. Ya ta'arafuna bainahum, a nan suna gane juna. Kar khasira allazina kazzabu bi liqa'illah, haqiqa wanda suka ƙaryata gamuwa da Allah a lahira, kar khasira, sun yi asara, domin za su ga yawma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafdan wa nasuqul mujrimina jahannama wirdan. Sun tashi tare da jama'a gaba gaba kida, a ce waɗannan ku zo ku hau dabbobi, za a kai ku wajen Allah, waɗannan ko a sun kuyar da ku, ku tafi da fiska, za su tafi da fiska ce take taka. Wa nashu yawmal qiyamati la wujuh um yawma buka wa summa ma yawm jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Za su tafi ne da fiska suke takawa, za su tafi da fiska. To kaga waɗannan wanda aka musu wannan azaba ai sun yi asara, ina ma su ma sun amsa wannan kira, su ma a ce ku zo ku hau dabbobi ku je wajen Allah. Yawma nahshuru muttaqina ila ar-rahmani wafdan, suna haida dabbobin su wanda suka yanka na lahiya ko na hadaya, su za su akai su har wajen Allah, kamun su je su zauna cikin inuwa kamun ayi hisabi. Waɗannan ku ɗauri, a ɗaure su mugun ɗauri, kuma su yi ta tafiya da langa, fiska ce take takawa haka da fiska. Har sahabi ya tambaya, ya Rasulullahi, ya mutum zai iya takawa da fiska? Yace Allah da ya ba da dama a yi tafiya da kafa shine ya ba da damar nan a yi tafiya da fiska. To sai na tsakiya, waɗannan sun je wajen Allah za su huta, ba hisabi a kansu. Waɗannan sun tafi tun daga yanzu a daure suke, suna jiran ne kawai an gama komai da komai sai wuta. To na tsakiya wanda suke sai an musu hisabi, su ne na tsakiya, su za a je sai an yi hisabi. Allah ya mana da sauƙi. Yata'arafuna bainahum qad khasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah. Haqiqa wanda suka karyata gamuwa da Allah tashin kiyama, rannan za su ga asarar su a fili. Ga ƴan uwansu za su tafi aljanna, su ko za su tafi wuta, babu canji, babu roƙon cewa a mai da mu duniya za mu je mu yi aiki mai kyau, sun riga sun yi asara. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah wa ma kanu muhtadina. Me ya ja musu wannan? Ai an kawo Qur'ani an ce hudan lil muttaqin, ya shiryar da masu tsoron Allah, hudan lin nasi, su ko sun ki su shiryu, wa ma kanu muhtadin, ba su shirya shirin Qur'anin ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka thumma Allahu shahidun ala ma yaf'aluna. Kuma Allah yana sane da abin da suke aikatawa, wa ma kunna ghaibina, duk abin da kowa yake aikata Allah yana nan tare da shi, yana ganin aikinsa, aiki mai kyau da mummuna. Ana sa masu rubutu suna rubuta saboda iko ne, ana sa hannaye su yi shaida da kafafuwa su yi shaida saboda iko ne, ana sa kowane abu ya shaida saboda iko ne. Amma shi Allah baya bukatan wani ya masa shaida ma, shi yana sane kowa yana tare da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, Allah ya fi kusa da kowa akan jijiyar da take cikin wuyarsa. Saboda haka duk abin da ke aikatawa Allah yana nan tare da kai, kamar yadda zai faɗi nan gaba, ma takunu fi sha'ani ma tatlu min qur'ani summa Allahu shahidun ala ma fa'aluna.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. يا رسول الله, al'umma mun aiko mata da manzo, manzon ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azinsa ya gama, waɗanda suka musulunta mun hukunta musu shiga aljanna, wanda ba su musulunta ba mun hukunta musu ai musu azaba daga duniya su koma cikin azaba a lahira. Wannan shine hukunci. In an je lahira kuma yawma nad'u kullu unasin bi imamihim fa nuta kitabahu bi yaminihi wa la yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. In mun je lahira kuma kowace al'umma za mu tashe ta tare da manzonta ne, Ya zo shi ne zai zame mata shaida a lahira, wajina bika ala haula'i shahida. Yadda za mu tada mutane, kowane annabi da al'ummarsa, shi annabin ne zai mata shaida, kai kuma ka zo da al'ummarka, kai ne za ka yi wa al'ummarka shaida, sallallahu alaihi wa sallam. Wa likulli ummatin rasul, fa iza ja'a rasuluhum, idan manzon su ya zo yayi wa'azi, qudiya bainahum bil qisti, za a yi musu hukunci irin na adalci, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. In kuma tsakanin annabi da annabi ba aiko wani annabi ba, to shikenan wannan babu wata magana, domin ba aiko musu manzo ba, balle su ki, balle musu azaba, sun zama ahlul fatarati, wanda duk aka kamar su Larabawa, duk abubuwan da suka yi yana cikin mashi'ar Allah bayan Annabi Isma'il. Don bayan Annabi Isma'il ba aiko wani annabi a Makka cikin Larabawa ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan filin shekarun nan duk ba aiko musu annabi ba, saboda haka suna cikin fatara kenan, ahlul fatarati. Bai za ja rasulun qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wa yaqulu, sukan dame ka ya Rasulullahi, suna ce maka mata hadha alwa'du, shin alkawarin azabar da kace wai in mun ƙi ka za a yi mana azaba, gashi mun ƙi ka din kuma azabar bata zo ba, yaushe ne za ta zo? Domin sun ƙi shi din sai da aka shekara shekara 14 da watanni ba a yi musu azabar ba, sai dai ɗar wanda ake taɓa kaɗan kaɗan, kamar a sa musu yunwa, a sa musu fari, wanda ana ɗan taɓa musu, kamar addu'an annabi da yake ce Allah ya kama su da irin shekaru irin Annabi Yusuf. To sun sha irin wannan azabar kamun lokacin da zai kaura ya koma Madina, a kama a kashe su a Badar. Suna ce mata hadal wa'du in kuntum sadiqina, shin alƙawarin azaban da muke jira har yanzu shiru kake ji, har yanzu mu ga komi ba. Maganan ku in gaskiya ne za a mana azaba in ba mu bi ka ba, yaushe za a yi azabar? Har yanzu shiru muke ji. In maganan ku gaskiya ne a kawo azabar mana, a kawo azabar. A'udhu billahi.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة نجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. In sun dame ka da mace hazal wadu in kuntum sadiqin, shin yaushe Allah naka zai mana azabar ne, yaushe ne yaushe? Ka ce musu ni fa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ni ne mai yin komai ba. Ka ce musu la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah, ni ban mallaka wa kaina wata wahala wanda zan ɗauko ta daga gare ni in sa muku ba Allah bai aiko ba, kuma ba zan iya ɗaukan wani alheri na imani in sa muku a zuciya wanda Allah bai sa muku ba. Saboda haka ni bawan Allah ne, mai manzon Allah ne, mai shiryarwa, mai kira zuwa ga Allah. Alherin shigar da imani cikin zuciya amfani yana wurin Allah, shine mai yi. A bala'in rashin imani a saurari azaba yana wurin Allah, shine mai yi, ba ni na mallaki waɗannan ba. La amliku nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Likulli ummatin ajal, ai kowace al'ummar tana da ajalinta. Annabi Nuhu ba yayi wa'azi shekara 50,000 ba? Walaqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Shekara 1000 yayi yana wa'azi, ba shekara 50 ana zaune lafiya, sai shi ne ma kawai yake wahala. Su masa duka har ya suma, Allah ya mayar masa da rai. Su masa duka har ya suma, waɗannan su mutu, in sun zo mutuwa su gaya wa ƴaƴansu, kun ga tsohon nan haka iyayenmu suka sha wahala da shi, kar ku yarda da shi. Wannan yaran su ma su ta bugawa har su tsufa su ma, in sun zo mutuwa su gaya wa yaran su. Da lokacin da Allah ya kawo azabar sai ya ce Allah, kafiran nan kada ka rage mai gida ko ɗaya, in ka rage su ma za su ɓata masu zuwa gaba. Rabbi la tazar al ardi min kafirin dayyaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka. Wasiyan kafirci kawai za su yi taiwa junan su, ka kashe su kawai gaba ɗaya, ka halakar da su. Shine aka halakar da su, aka tabbatar da zuriyar Annabi Nuhu ita kadai. To ai ko waɗanne mutane akwai lokacin da aka ɗiba musu, lokacin azabar in bai yi ba, komi kiran azabar, azabar ba za ta zo ba sai Allah ya kawo ta. Likulli ummati najal, idza jaa ajaluhum, idan lokacin azabar ya zo, fala yastakhiruna, ba za a jinkirta musu sa'atan komi ƙaramin dan lokaci ba, wala yastaqdimuna, in lokacin bai ba ko ba za a gabatar da su tun lokacin bai zo ba.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
قل رأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. قل أرأيتم, كتنبيه su mana dan me suke neman gaggawa ne? Lima tastajilu bi sayyi'ati qabla hasanati laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Dan me kuke neman gaggawan a kawo azaba ne? An jinkirta muku, watakila za ku canja shawara ku musulunta. Dan me kuke neman gaggawan azaba ne? Ara'aytumu in atakum azabu bayatan aw naharan, yanzu idan azabar ta zo muku a dare yau fa, ko kuma ranar gobe fa, menene amfanin neman gaggawan? Ku bari mana ko za ku yi shawara ku musulunta. Don me kuke gaggawa ne? In sai kuma azabu bayatan, idan azabar ta zo muku lokacin da kuke bacci da daddare fa, au naharan, ko lokacin da kuke cikin aikin ku da rana fa, azabar ta zo gaba ɗaya da daddare kamar ta Annabi Ludu kenan, da rana kamar ta Annabi Salihu kenan, kamar ta Annabi Shu'aibu kenan. Rana mai zafi aka sako musu, rana mai zafi aka sako musu, suka rasa inda za su sa kansu, sai aka yi inuwa, katuwar inuwa wanda za ta cinye mutanen garin duk gaba ɗaya. Suka ce to madalla, ga inuwa, ga inuwa. Duk suka zo suka taru cikin inuwar, duk gaba ɗaya suka taru, sai aka zuba wuta wa inuwar, sai ta zama wuta suka ƙone. Azaba yawmin zulla innahu kana azaba yawmin azim. To saboda haka lokaci bai yi ba, dan me kuke gaggawa ne? Kuna so ne a kawo ta a daren yau ta same ku irin ta Annabi Ludu, ko kuna son ta zama da rana kamar gobe irin ta Annabi Shu'aibu? Dan me kuke gaggawa ne? Ma za yasta'jilu minhu al-mujrimun, dan me masu banna suke neman azaba ta sakamakon bannan su ta zo ne?
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
أثم إذا ما وقع آمنتم به، أثم إذا ما وقع آمنتم به وقد كنتم به تستعجلون. Idan azabar ta zo, asumma idza ma waqa amantum bi, idan azabar ta zo, in kun ga azabar da idonku a lokacin za ku nemi yin imani wanda ba zai amfane ku ba, irin na Fir'auna, wanda kissa za ta zo gaba saboda ta zama hujja bayanin wannan wuri, cewa Fir'auna da ya ga azaba ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Aka ce alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu ne zaka ce ka tuba? Ai lokacin tuba ya wuce. Azum mai za ka amantum bi alana wa qad kuntum bi tastajilun. Sai lokacin da azabar za ta zo ne ku ganta da ido, kuma sai ku zo ku yi ta ihu, kuna ihu, kuna ce mun tuba, mun tuba, ko kamar yadda mutanen daɗin suka yi. Alana a yanzu lokacin da azabar ta zo, wa qad kuntum bihi tastajilun, alhali ko da kuna cewa ta zo, ta zo, kuna gaggawar azabar ta zo mana, azabar ta zo mana, sai ta zo ku yi ta ihu, ku yi ta raki, kuna neman a ɗauke muku azabar. Haka kuke so ku yi.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Idan azabar ta zo suna ihu suna ce mun tuba, yanzu kan mun ga azabar, mun tuba, mun tuba. Ce a ina, sai yanzu ne za ku tuba? An muku jinkiri, an muku jinkiri shekara da shekaru, shekara 10 kusan 15 an muku jinkiri, sai yanzu ne za ku ce za ku tuba? Ku ɗanɗana azaba dai, ku ɗanɗana azaba. Idan azabar ta zo suna ihu suna ce za su tuba, ce a ina, lokacin tuba ya wuce, ku ɗanɗana azaba. A sun mai zama wa amantum bi wa qad alana wa qad kuntum bi tastajilun. Thumma qila lil ladzina zalamu zuqu azabal khuldi. Sannan sai bayan sun ɗanɗana azabar ta nan kamun su mutu, idan sun mutu sai ce to ga azaba nan, wancan ta duniya yar kaɗan ce, amma ga ta dawoma har abada. Zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗana azaba ta dawwama ba ta ɗanɗanawa ku fito ba. Azabal khuldi saboda me? Bima kuntum taksibun, saboda mugun aiki da kuke aikatawa, shi yasa aka sa ku cikin wannan azaba ta dawoma har abada. Allah ya kiyaye.
ويستنبئونك أحق هو قل وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
ويستنبئونك أحق Hu quli wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Suna tambayarka, suna neman labari dai, dan Allah azabar da kake faɗin nan gaskiya ne ko za ta same mu? Dan Allah gaskiya ne ko za ta same mu? Gaskiya ne kuwa? Tuntuni muna ke kana faɗi ba mu gani ba har yanzu, da Allah gaskiya ne kuwa? A haqqun huwa? Azaban nan ko gaskiya ne? Gaskiya ne? Wa yastanbi'unaka haqqu qul, ka ce musu i, wato i da Larabci da Hausa da Fulatanci duk i ɗaya ne, haka ne. I, ka ce musu i gaskiya ne. Kamar su Laraba in za su ce i din sai sun yi rantsuwa, in ba za su rantse su ce na'am, in za su rantse sai su ce i wallahi haka ne wallahi, amma in ba za su yi rantsuwa ce na'am haka ne, eh haka ne na'am, ko bare haka ne, amma i to za su hada da rantsuwa kenan. Wa yastanbi'unaka haqqu, shi magana da kake faɗa na azaban nan gaskiya ne kuwa? Kuli, ka ce musu i wa rabbi, wallahi na rantse da Allah Ubangiji na gaskiya ne, azaba za ta sauka kanku. Innahu la haqq, wallahi azaban gaskiya ne, yadda manzanci na gaskiya ne, yadda alqur'ani na gaskiya ne, yadda addini na gaskiya ne, yadda tashin kiyama gaskiya ne, wallahi azabar ma gaskiya ce. Wa ma antum bimujizina, wallahi ba za ku tsere ba, kuna hannun Allah ba za ku tsere ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Ai maganan lahira da azaban lahira ba abu ne mai sauƙi ba. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih, da a ce kafiri za a kai shi wajen azaba, ya ga azabar za a shigar da shi, domin idan dan adam ya sha wahala a hannun masu iko zai ce dan Allah ni wannan abu da ake mini a yanka mini kuɗi ko nawa ne ni zan biya in huta. To sai Allah yakan ce innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma huwa laftadaw bi min su'i azabi yawm al-qiyamah. Innal ladzina kafaru ولو أن للذين كفروا ما في الأرض جميعا ومثله ما لفتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة. Duk ya zo a cikin Alqur'ani. A wani wurin mil'ul ardi zahaban wa laftadaw bi. Da za a cika wa kafiri duniyan nan da zinariya ce nasa ne, sai ya ga kuma azaba zai shiga, to da sai ya ba da duniya cike da zinariya da wata duniyar ma cike da zinariyar don a tsayar da shi azaba, amma ba zai samu ba. Saboda haka jama'an musulmi mu tsaya ƙwarai da gaske mu yi kanmu qiyamul laili tun muna da rai, mu tuba da miyagun ayyuka da miyagun halaye, mu ƙara kyawawan ayyuka. Musamman mu masu raunin nan an ba mu abu wanda yake mai jawo alheri da yawa. Astaghfirullah, astaghfirullah, kai tai, ko kana da alwala ko ba alwala, ko kana kwance kuna zaune, salatin annabi ga su da yawa. Duk wanda kai Allah da kansa zai maka salati 10, kowane salati kai. Kamar wa salatul fati wanda suka iya su yi ta yin abun su, kai ka zabi wanda ka iya kai tai, kowanne kai Allah zai maka salatu fa, Allah zai maka salati irin nasa guda 10. Salatin Allah guda ɗaya daga cikin guda 10 nan, da za a tara ladan halitta duk gaba ɗaya ladan ayyukansu a kara salatin Allah, salatin Allah ya fi ladan halittan Allah gaba ɗaya. Domin ladan halittan Allah ma inda kum ne, na halitta ne, ma inda kum yanfadu. Salatin Allah kuma na wajen Allah ne, wa ma inda Allah baki. Kar mu sake, ka ɗauki duk salatin da ka iya kai taiwan annabi salati, za ka samu rabo mai yawa, Allah zai maka salati, kuma in ka je lahira ba wahala za a ga annabi. Annabi ya ce duk wanda yake zai ganni da sauƙi a lahira to ya min salati da yawa a duniya. Kuma salatin nan ga su an bayar da yawa, ga salati iri iri, duk wanda ka kama za ka iya yi, in ka jeren kake so, in wani mai tsawo, salatul fati baro masu je su yi ta yi. Kai dai kar kai inkari, kar kai suka, kar ka ce wazo biya ba kuɗi ba ne, naira 5 shine kuɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambaya daga Usman Yahuza zuwa ga shugabanmu shehunmu mai girma,
To mu je, mu je.
abin girmamawa. Bayan gaisuwa da fatan alheri, ga tambaya ta kamar haka. Akarbakallahu, uba ne ya yi wa diyarsa aure ga wanda ba ta so, har kai ga yarinyar ta gudu ta bar gidan iyayenta. Shin yaya matsayin wannan aure yake?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya aurar da ƴarsa wa miji wanda ba ta so. Annabi ya hana. Annabi ya hana. Annabi ya ce a shawarce su, Budurwa in ta yi shiru bata ce naki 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 ba, to ta yadda kenan. A shawarce ta, ita bazawara ta yi magana, a yi magana ita baka da baka. Budurwa ko a gaya mata, in ta yi shiru bata ce kuma, to ta yadda kenan. Balle balle fa in ta ce ina so. Amma annabi ya hana mutum ya aurar da yarsa miji wanda ba ta so. Don wani budurwa ta taɓa yin ƙaran ubanta ma gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce na yi ƙaran babana ne ya auren da ni wa ɗan ɗan uwansa wanda ba na so. Shikenan annabi ce na kashe auren, babu auren, ki faɗi wanda kike so. Ta ce to ya rasulullahi, yanzu kan da muka zo gaban ka na ji kunya, na yarda, amma dun dai ya san haƙƙi na ne.
To Aka ka amsa tambaya ta biyu ma gaba ɗaya kenan.
Annabi ya hana. To.
Wannan kuma daga University Abuja zuwa ga shehu malami, malamin mu mai gabatar da wannan tafsiri mai girma. Bayan gaisuwa mai yawa irin ta addinin musulunci, kuma da fatan ɗaukakin jama'ar musulmi za su sha ruwa lafiya a baki ɗaya, amin. Bayan haka, tambaya ta nan ita ce, ina son Allah gafarta malam ya yi mini cikakken bayani a bisa wankan janaba, saboda ni dai na iya, amma koyaushe zo yi ina mai kokwanton yin wannan wanka. Da haka nake son malam ya mini bayani cikakke da ni da waɗanda suke iri na za su
Wankan janaba wato yana samun mutumin da ya kwanta da iyalinsa ne, zakarin sai shiga cikin farjinta ko da bai yi maniyi ba, ko kuma a cikin ko da ta hanyar haramun ne, Allah ya kiyaye, to wankan ya zama dole. To wankan nan abu huɗu ake nema a cikinsa: kai niyyar wankan janaba, ɗaya kenan. Na biyu kuma ka gama dukkan jikinka da wanka, ba inda zaka rage, duk lungunan jikinka, a ƙarƙashin kafaɗunka ne, a tsakanin duwawunka ne, gabanka ne, cikin kunnenka ne, ko ina ka sa yatsu ka san dai ruwa ya kai wurin. Wannan shine umumi, haɗa jiki da wanka gaba ɗaya. Kuma ka riƙa yi kana goggogewa, kuma ka riƙa yi kana gaggauta, kar wani wuri ya bushe wani wuri bai wanku ba. Saboda haka ne ana so da niyya da gama jiki da gaggautawa da goggoge, wannan su ne farillan wanka wanda kowane mutum ake neman sa a wurin su. Idan mutum ya zo da farko ya wanke gabansa ya gama, to in yayi wankan ya gama duka gaba ɗaya bai taɓa gabansa ba kuma bai saki tusa ba, to shikenan in ya tashi da alwala, alwalan ma tana cikin wankan, ba sai ya wata alwala ba. Amma cikin wankan in ya sake taɓa gabansa ko ya saki tusa, to in ya gama wankan sai ya sake wata alwala.
A zuwa ga shai, bayan gaisuwa irin ta musulunci ta da fatan alheri, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye mana kai. Bayan haka ina son malam ya mini bayani na wanda ya karɓi kuɗin sadakin ɗiyarsa 10,000, amma da aka zo ɗaura auren sai aka ɗaura akan naira 4,000, yana tsoron kada a ce kuɗin sadakin sun yawa. Shi yaya wani aure yake?
Auren yayi daidai. Anta wa maluka li abika, da yarinyar da sadakinta duk kayan ubanta ne.
A'a, alhamdulillah ba ne. Zuwa ga sai bayan gaisuwa ta da fatan alheri, tambaya ta ita ce, ina ganin wasu musulmi idan sun taso daga ruku'u sai su sake ɗora hannunsu akan ƙirjin su, nake so akan kalamin bayani akan wannan.
A in an taso daga ruku'u ba sai an sake mai da hannu akan ƙirji ba. Shi kama ƙirji, manzo Allah haka yake sallah, in yayi kabbara kamun ya karanta Fatiha sai ya ɗauko hannunsa na dama ya ɗora akan hannun hagu, ya ɗora akan kirjinsa. Idan yayi kabbara ya ɗaga hannunsa yayi ruku'u, idan ya taso ba sai ya sake mai da hannu akan ƙirji ba.
Zuwa ga Sheikh Al-Fadil Al-Alim Al-Amil Al-Walid Sa'ilu wa Sani Faida, shugaban mu Sheikh Usman Bauchi, gaisuwa mai yawa da fatan alheri, Allah ya kara maka lafiya ya kuma tsawaita mana rayuwarka, ya tsare ka daga dukkan mahasada da makiya kamar yadda yake tsare littafin sa mai tsarki, amin. Bayan haka, don Allah aka maka Allah, ina so a ɗan yi mini bayani akan mahadi. Na ji wani malami ya ce bayyanarsa zai zo zai zama ne tsakanin shekara goma goma, wani kuma ya ce a tsakanin wutiri wutiri. Kuma na biyu, shin Annabi Isa a ɗan shekara 33 zai dawo ko kuwa a ɗan shekara 40? Wannan shi ne ke so aka maka Allah min bayani akai.
Wato ainihin Mahdi sha'aninsa kamar sha'anin Annabi Isa yake. Duk abin da ya rataya da tashin duniya to ba yadda za a fito karara a faɗi ga yadda yake. Ko annabi da kansa wanda ya san Allah ya sanar da shi gaibu, ko shi idan an tambaye shi irin waɗannan ya ce mal mas'ulan habil alamin sa'ili, wannan abin da ka tambaye ni kam ni da ka tambaya ban fi ka sanin wannan abin ba. To sha'anin Mahadi da sha'anin Annabi Isa duk gabaki da abu ne wanda ya rataya da tashin duniya. To da za a fito da shi kamar yadda ake lissafin ba da mulki a nan farar hula daga kaza sai kaza daga, to an san ranan kenan. To amma tun da yake abu ne na ɓoye, to ba za a faɗi lokacinsa ba, kamar yadda kowanne mu bai san lokacin da zai mutu ba, saboda Allah ya koye don mu ji daɗi, hankalin mu ya kwanta. Haka tashin duniya yake. Amma Annabi Isa zai dawo ne da shekara 33 din, ya karasa sauran shekarun da Allah ya ɗiba masa a duniya, ya aure, ya aihu, sannan ai tashin duniya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya a ƙasar mu, Allah ya jiga mu, Allah ya iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya jiga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wannan da ina yin wurdi amma sai ya hana shi a wani
To kar ka sake yin barin shi Tijjaniya. In an shiga ba a bari, ba a hada da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu wali. An gaya maka kula, kar ka sake bari, na mayar maka da dariƙa Shehu Tijjani. Allah ya jiga musulmi maza da mata, rayu da matattu, wanda muke musu addu'a Allah biya bukatun, Allah biya bukatun su, Allah ya sa mu zauna lafiya a ƙasar mu. Nasara masu yi mana sharri Allah ya karya su, Allah ya lalata su, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu tsayawa suna taimakon cikin addinin mu, Allah ya tsaya musu, Allah ya taimake su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك لك الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ran Ladi za mu ɗaure karatunmu, ran Ladi za mu ɗaure karatunmu, Ladi mai zuwa insha Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.